Idan kana so Allah ya azurta ka da kuɗi, kuɗi mai yawa, mai yawan gaske, to yau ga sirri mun kawo muku na wannan sunaye na Allah masu matuƙar daraja da girma. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammadin allazi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bil hawa'ij wa tunalu bihi ar-raga'ib wa husnal kawatim wa yustasqal gamam bi wajhikal karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi adadi kulli ma'lumin lak. Salatan taftahu lana abwabar rida wat taysir wa taghliqu anna abwabash sharri wat ta'sir wa takunu lana biha waliyan wa nasira. Anta waliyuna wa maulana fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa wannan channel na mai albarka na Ajaibul Asrar. Kar a manta, in yau ne farkon haɗuwar mu da kai, da yin subscribe a wannan channel, kunna ƙararrawar sanarwa ta inda mun ɗaura sabon fa'ida ya sami isuwa zuwa gare ku, da sharing zuwa ga 'yan uwa don al'umma su amfana. In kuma tuntuni muna tare, to barkanmu da wannan haɗuwa a wannan channel na mai albarka. Yau mun zo muku da wannan sirri mai matuƙar daraja, mai girma. Wannan sirri sirri ne na sunayen Allah, wanda duk wanda yake son Allah ya azurta shi da arziki mai yawa, mai girma, masu yawa sosai, to yau ga sirri mun kawo. Wannan sirri sirri ne mai ƙarfin gaske. Sirri ne na sunan Allah ya Ganiyu, da sunan Allah ya Muguni, da ya Allah, wanda duk wani wanda yake ya taɓa haɗuwa da wannan sunaye akan jalabi, to ya san ƙarfinsu, ya san ƙarfinsu akan jalabi. Wannan suna ya Ganiyu, ya Muguni, gaskiya suna da ƙarfi a duk wani akan jalabi, suna da ƙarfin gaske sosai. To wannan sirri, wanda yake so ya zama Allah ya azurta shi da arziki mai yawan gaske, to wannan sirri zai karanta bayan yana cikin alwala, ya fuskanci gabas, ana so ya yi sallah raka'a biyu. Ya yi sallah raka'a biyu. Farko, tunda jalabi ne, ya karanta Alam Nashara, Fatihatul Kitab da Alam Nashara. Raka'a ta biyu, Fatihatul Kitab ma iza ja'a, iza ja'a nasrullahi wal fath zuwa ƙarshe. To bayan mutum ya yi sallama, bayan mutum ya yi sallama, to sai karanta wannan, ya yi wuridin wannan sunayen Allah, su ne kamar haka. Muna ba da haƙuri a kan yanayin inda muke rikodin, hayaniya, amma lokacin da muke samu kenan, a dai yi haƙuri da hakan. To bayan ya yi sallah, ya sallame, sai karanta, ya yi wuridin ya Ganiyu, ya Ganiyu, ya Ganiyu ƙafa 1060. Ya Ganiyu ƙafa 1060. Bayan ya gama ya Ganiyu, sai wuridin ya Allahu, ya Allahu ƙafa 66. Farko kenan. Ya Ganiyu ƙafa 1060, sai ya Allahu ƙafa 66. To bayan mutum ya karanta, sai karanta ya Muguni kuma again ƙafa 1000. Ya Muguni, ya Muguni, ya Muguni ƙafa 1000, sai ya Allahu, ya Allahu ƙafa 66. Bayan mutum ya ya Allahu ƙafa 66, sai sake karanta ya Ganiyu, ya Muguni. A haɗe, ya Ganiyu, ya Muguni, ya Ganiyu, ya Muguni ƙafa 100. Sai sake karanta ya Allahu, wuridin ya Allahu ƙafa 66. To bayan ya haɗa wayannan adadi, sai Ya ce Allahumma kfini bi halalika an haramik waghnini bi fadlika amman siwak. Allahumma kfini bi halalika an haramik waghnini bi fadlika amman siwak, ƙafa 70. Ƙafa 70. Farko dai mun ce bayan mutum ya yi sallan shi raka'a biyu, ya yi sallama, sai ya yi wuridin ya gani ya gani ƙafa 1060, sai ya Allahu ya Allahu ƙafa 66, sai again ya muguni ya muguni ya muguni ƙafa 1000, sai ya Allahu ya Allahu ƙafa 66, sai ya gani ya muguni a haɗe, ya gani ya muguni ya gani ya muguni ƙafa 100, sai ya Allahu ƙafa 66. Bayan mutum ya haɗa adadin sai ya ce Allahumma kfini bi halalika an haramik waghnini bi fadlika amman siwak, ƙafa 70. Ƙafa 70. To insha Allahu duk wanda ya wannan sirri zai haɗu da farin ciki. Allah zai azurta shi ta inda yake tunani da ta inda baya tunani. Wannan sirri haka yake, wannan sirri haka yake. Ga wanda kuma dama zai riƙe wannan ya ɗan ɗau lokaci yana yin wannan wuridi, to zai fa sha mamaki irin alkhairin da zai samu a rayuwar shi gaba ɗaya, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kwana biyu da suka wuce na ɗan mun ɗora wani fa'ida da nake ba da bayani akan mutum ya fahimci yadda yake, kar an ba da sirri ka yi ka ɗan ji wannan ka ce shi kenan kawai sirri ba wannan. To mutum sai ya gane, ya fahimci daga shi ne ko yaya ne. In mutum ya gane shi wane ne, to insha Allahu fa duk abin da aka ba shi zai ga yadda yake so. Sannan kuma zama muna da yaƙini akan a duk abin da za mu yi sai mu ga yadda muke so. To wannan sirri haka yake, wannan sirri sirri ne mujarrabi. Wa dumtum fi ri'ayatillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.